Wasanni. An kawo ƙarshen wasanni mako na farko na gasar Premier League ta ƙasar Ingila da Serie A da ake gabatarwa a Italiya da kuma gasar La Liga. A wasannin ƙarshe na makon farko na gasar Premier League da aka fafata a jiya, an tashi wasa kowace ƙungiya na da ci ɗaya tsakanin Leicester City da kuma Tottenham. A gasar Serie A kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta doke Como da ci 3-0, yayin da Atalanta ta lallasa Leicester har gida da ci 4-0. Gasar La Liga, Real Valladolid ta yi nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da ci 1-0, yayin da aka tashi daga wasa kowanne ƙungiya na da ci biyu tsakanin Villarreal da Atletico Madrid. Za a dawo wasanni mako na biyu na gasar Premier League a ranar Asabar mai zuwa, yayin da za a dawo wasa mako na biyu na gasar La Liga a ranar Juma'a, sai kuma gasar Serie A da ita ma za ta dawo wasanni mako na biyu na gasar a ranar Asabar. Ƙarshen taƙaitattun labaran da suka danganci wasanni kenan daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma, tare da ni Hussaina M Salisu Tsaftawa, sai an ku.